Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida na Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu dai muna nan cikin littafin nan mai suna Cin Amana, wanda Binta Garba Sale Dauda ta rubuta mana shi. Kamin in ci gaba, ina ƙara tunasar da ku da cewa duk wanda ta san baƙuwa ce ko kuma muna da baƙo a cikin tashar nan, da ku danna mu subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Cin Amana kashi na 12. Hilton. A cikinsa an samu wani babban hall ne da yake ɗauke da jama'a kusan kimanin 2,000, amma yadda ka san mutanen da ke ciki ba su wuci 500 ba saboda tsananin girman hall ɗin. Taro ne na ƙara wa juna sani, don haka duk mutanen da ke wurin kusan kowa abin da ya kawo su shi suke yi kamun manyan shugabannin su shigo. A nan da ma'aikatanta huɗu su ma sun ziyarci wurin. Aƙalla hotel biyar aka gayyata, kuma kowane hotel mutum biyar suka zo da su. Don haka akwai masu raba abinci aƙalla mutum 25. Rarraba kansu suka yi a cikin hall ɗin. Umaid daga cikin rukunin likitocin yake zaune, kuma duk shiga da fitar da Hanan take yi akan idon Umaid take yin shi. Saboda kayan da suka sanya ita da ma'aikatanta sun sha bamban da na sauran. Irin shigarta ce suka yi da ta saba ta baƙar after dress, ita kuma sauran ma'aikatan nata suka sa, sai dai ita har da niqab ɗinta. Don haka shi yasa mutanen wurin da dama su Hanan suka ɗauki hankalinsu, sai ya zamana duk wanda yake buƙatar wani abu su yake ɗagawa hannu. Kuma bayan ka ci abincinsu sai ka ji lallai su na daban ɗin ne. Abubuwa suka yi ta tafiya ba kamar yadda Hanan ta zata ba, saboda duk abin da suka zo da shi sai da ya ƙare har ana ɗaga musu hannu suna ba da haƙuri, kuma duk abin da suka zo da shi equal ne da na sauran hotel ɗin. Bayan an gama taron tsaf, sannan aka buƙaci shugabannin hotel ɗin da su bayyanar da kansu. Su biyar suka hau bisa stage ɗin suna alamar nuna godiya ga mutane. Can daga cikin manyan shugabannin wani ya miƙe tsaye ya ce, "Kafin a ci gaba da wani bayani, ina son in ɗan yi tsokaci akan wani abu wanda bai shafi taron nan ba, amma abin da zan faɗa zai amfani kowa." A nan ya nuna ya ci gaba da cewa, "Please, muna roƙonki da ki buɗe fuskarki saboda tsaro, don mu yanzu ba mu san namiji muke tare da shi ba ko mace, kuma sannan kada sai mun saki jiki kawai mu ji bom ya tashi da mu." Tun da ya fara maganar Humaid ya fahimci abin da yake so ya ce, kawai sai ya ji ransa ya fara ɓaci. A nan tana jin haka ta sa hannu ta zame niƙaf ɗin da ke shimfiɗe a fuskarta. Gaba ɗaya hall ɗin suka ɗauki hayaniya wanda har ni kaina ban iya fahimta abin da suke cewa. Humaid dai na hango yana ta ɗacin rai yana hararar wannan mutumin da ya yi kusan sa'ar babansa. Ya sa Hanan ta cire niƙaf ɗinta. Humaid ya san mutumin farin sani, don shi ma wani ne a gwamnati, kuma yanda ka san ɗan akuya haka yake. Don har wani haɗiye miyau yake da ya zuba wa Hanan ido. Kwata-kwata Humaid bai yi tsammanin haka za ta iya faruwa ba, shi yasa ya fara da na sanin kawo Hanan a wurin nan. Da ƙyar aka fara samun hall ɗin ya ɗan yi shiru don a samu a ida kammala abin da ya kawo su. Tantance su Hanan aka yi aikuwa nan da nan mai sanarwa ya tashi ya fara bayani cewar su Hanan ne suka zo na ɗaya. Kyaututtuka sosai aka ba su har da maƙudan kuɗi, banda ma kuɗin aikinsu da aka ba su tun farko. Ana gama taron mutane suka yi wa su Hanan ca wai suna son su ba su address ɗinsu. Tun tana rubutawa tana miƙawa har ta fara sarewa. Shi kuwa Ahmed yana can yana ta ƙoƙarin ganin an sallame su, don haka ana ba su izinin tashi ya waje. Kai tsaye inda su Hanan suke ya nufa, ya kama hannunta ya motar shi da ita. Ita dai bin shi kawai take tana kallon shi. Shi kuwa ran nan nasa a ɓace yake kamar wanda aka faɗawa wani mugun abu. Gudu kawai yake da motar ransa a ɓace don ko kallon inda take bai iya yi. Hanan ta buga tagumi tana bin shi da ido, sannan kuma ita mamakin ta shin wai me laifinta a ciki. Wani irin taka burki ya yi cici ƙarfinsa wanda ya sa ita ma a firgice ta kalli abin da ya shigo masu. Wani mutum ne da sigar mahaukata saboda yanda za ka yi duba da yanda gashin kansa yake da suturar jikin shi duk ta yage, sannan kuma ya ɗora wata bisa wata.
Ƙafafuwansa babu takalmi, ga tulin kaya matse a hamatarsa. Wucewa ya yi ta gabansu, ko kallon su bai ba, ya gangara wani ɗan kwari da ya yi cikin gidajen wurin. Humaid ya numfasa tare da godewa Allah saboda ƙingin ƙiris ya banke mahaukacin nan. Mahaukaci kuma? Tambayar da yawa kansa kenan. Ya yi sauri ya kalli inda mutumin ya bi, ya ga har ya ɓace ɓat. Tare da motar yayi suka ci gaba da tafiya, amma zuciyar shi cike da mamakin ganin mahaukaci da yayi a cikin garin Abuja, saboda shi a iyakar sanin shi babu tunda suke da alhakin kula da su da lafiyarsu. A nan kuwa da ta fahimci Humaid ya ɗan sauko daga fushin da yake, sai ta kira sunan shi, abin da bata taɓa yi ba. Shi yasa da sauri ya juyo ya kalle ta, saboda ji yayi tun da yake bai taɓa jin wanda ya kira sunan nashi haka ba, gwanin daɗi, so sweet. A nan ta lumshe kyawawan idanuwanta ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, domin idan ka lura duk abubuwan da suka faru ba wai da niyyata ba ne." Humaid ya kauda kansa daga kallonta ya ci gaba da driving ɗin, saboda shi kanshi ya san ba laifinta ba ne, laifin wannan ɗan akuyan ne. Kaɗa kanshi ya yi ƙasa. Kaɗa kansa ya yi ya ce shikenan, ta wuce gida kai tsaye ya wuce da ita ya ajiye, shi kuma ya wuce. Bayan ta kammala kimtsa gidanta, ta kira ma'aikatanta ta yi video call da su don ta ji yadda suka ƙare bayan tahowarta. Ai kuwa dariya suka yi, sannan suka faɗa mata cewa an neme ta kamar me, sai dai suka ce ta taho, amma kusan masu neman ta ɗin duk sun amshi address ɗinsu. A nan ta ɓata rai ta ce, "Don me za ku yi mani jone da su? Kun kuwa san yadda na ƙare da Yallaɓai kuwa? Rigima muka yi sosai, don haka duk wanda ya ƙara tambaya ku ni ku yi banza ku ƙyale shi." Duk jikinsu a sanyaye suka ce mata to, amma kuma zuciyarsu cike da nazarin idan har ba su rinƙa ba da address ɗinsu ba, ya za a yi a san inda suke? Washe gari tun da safe kamar kullum Humaid ya zo ya ɗauke ta ya kai ta wajen aikinta, amma a bisa hanyar su sai tsegumi yake mata akan yau zai fara koya mata mota. Ita dai in banda dariya babu abin da take har ya ajiye ta ya juya. 11:30 na safiyar ranar mai gadinta ya shigo ya ce mata, "Hajiya, kin yi baƙo a waje." A nan cikin mamaki ta tambaye shi ko wane ne, me yasa ba zai shigo ba. Mai gadi ya ce, "Hajiya, babu yadda ban yi da shi ba akan ya shigo ya same ki, ya ce in dai yi magana da ke, amma ina ganin sabon kwastoma ne." A nan ta zuba mashi ido yadda ta ga ya tsinke sai zuba bayani yake. Dakatar da shi ta ce, "Je ka ce gani nan zuwa." A nan ta ƙara kimtsa kanta sannan ta fita. Tsaye ta same shi cikin motar shi, amma abin da ya bata mamaki shine yadda ya yi sauri ya rusuna daga ganinta. Sannan ya miƙo mata ɗan ID card yana cewa, "Mahaifin Humaid ne ya ce in zo in tafi da ke." Gabanta ne ta ji ya faɗi har tsoron ya bayyana a fuskarta, amma duk da haka sai ta dake ta ce, "Wani abu ya faru ne?" Ya ƙara rusunar da kansa ya ce, "Ni ma ba zan iya sani ba, an dai bani umarnin in taho da ke." A nan ji ta yi kamar ta juya da gudu saboda tana tsananin jin kunyar haɗuwa da mahaifin Humaid a matsayin shi na surukinta. Amma da yake bata da yadda za ta yi, dole ta shiga motar. Dama a gidan baya buɗe ƙofar take don ita kaɗai ake jira. Tana shiga ya mayar da ƙofar ya rufe, shi ma ya shiga ya tayar tare da ɗaukar hanyar babu wani jinkiri. Da shigar su estate ɗin ministoci, Hanan ta fahimci lallai unguwar masu faɗa a ji ce, saboda manya-manyan gidajen da ta fara karo da su. Yana zuwa gaban katafaren gidan, hon ɗaya ya yi aka buɗe gate ɗin suka shige. Hanan ta zama 'yar kallo saboda ita dai cewa ta yi babu aljannar duniya irin gidan Alhaji Junaid, domin misalta shi zai iya zama ƙauyanci. Don haka biye take da wanda ya taho da ita. Suka yi ta shiga, aƙalla sai da suka shiga falo suka fita kusan biyar. A na shidda ne ta iske falon duk ya sha bambam da sauran da ta wuto. Falo ne dogo wanda idan wani abu ya taso ta fannin family nan suke zama gaba ɗayansu su tattauna. Don haka a yau ma da mahaifin Humaid da matar baban shi da Fauza har da Kabir lauyan cikin gida duk ta same su a zazzaune, kuma dukkan alama ita suke zaman jira. Amma sanda Kabir ya ganta san bai yi tsammanin ita ake zaman jira ba, saboda kiransa kawai aka yi aka ce ya zo akwai matsala.
A nan tsaye ta yi duk tana kallon su saboda ganin Kabir da Fauza da ta yi aure ya tabbatar mata da cewa wannan zaman ba na arziki ba ne. Alhaji Junaid da kansa cikin sakin fuska ce mata, "Iso mana sarakuwata, ko tsoron mu kike ji ne?" Hanan a ɗarare ta ƙara matsawa, ya nuna mata wuri kusa da Kabir ya ce ta zauna. Hanan ta zauna amma duk a tsorace take, ta gaishe shi cikin yin ƙanƙan da kai. Alhaji Junaid kaɗai ya amsa, amma matar shi da Fauza ba su amsa ba, sai ma binta da harara da suke yi kamar idanuwansu za su faɗo ƙasa. Alhaji Junaid ya zuba mata ido yana kallonta, sannan can ya numfasa ce, "Saboda ke ɗana yake nema ya bijire mani ko?" Hajiya Kaltum ta taɓa baki ta ce, "Yo ina saura, ai ya bijire maka tunda ya tare gindinta, yanzu sai mu yi kwana nawa ba mu sa Ahmed a idanuwanmu ba." Juyawa ta ta shafi kafaɗar Fauza ta ci gaba da cewa, "Ai Fauza kin zama 'yar albarka wallahi, tunda kika yi silar yau ga mu ga munafuka a gaban mu." Tuni Hanan idanuwanta suka fara ƙoƙarin zubdo da hawayen da suka taru a cikin idanuwanta, saboda ba ta taɓa tsammanin za ta samu matsala da iyayen Ahmed ba, domin duk a tunaninta suna son abin da ɗan nasu yake so. Can ta tsinkayi muryar Alhaji Junaid yana tambayar ta, "Me sunanki kuma wane ne mahaifinki a garin nan? Don na ga ke ba kamar Umaira ba, ɓeran masallaci." Gabanta ne ya faɗi jin wanda ya mutu ma ba a bar shi ba don bala'i. To ina ga ita kuma da take a raye da uban nata ma da bata san inda yake ba. Buɗe baki ta yi za ta ba Alhaji Junaid amsar tambayar da ya mata, suka gan shi ya shigo a fusace, sai kai tsammanin sama zai tashi don tsananin baƙin cikin da yake ciki. Sai kuma Sa'ad yana biye da shi shi ma cikin sauri. Magana shi ce ta ratsa cikin falon cikin masifa ce, "Har ni za a tura don a ci mani mutunci, Daddy, har da kai da waɗannan 'yan iskan za a taru a ci mani mutunci?" Alhaji nan ne ya daka mashi tsawa jin ya kira matar shi cikin 'yan iska. "Kai, ba na son sakarcin banza, kada kai mana hauka mana." Dafe ƙirjin shi yayi tare da yin ɗan tari na kunsar baƙin ciki, sannan ya ci gaba da cewa, "Kai, abin da na fahimta sam baka san inda yake ma ciwo ba." Ai bai bari ya ida faɗan abin da yake so ya faɗa ba, ya sa hannu ya kamo hannun Hanan cikin zafin nama ya fisgo ta ta miƙe tsaye ce, "Mu je." Hanan duk a gigice take saboda tunda take bata taɓa ganin rigima irin wannan ba ta family. Don haka ƙwace hannunta ta yi ta duka tana ba Alhaji Junaid haƙuri, "Don Allah Daddy, ka yi haƙuri." Umar ne cikin takaici ya tsaya yana kallon ta, wai kai da aka nuna wa rashin ƙauna kuru-kuru za ta tsaya tana kiran wani daddy. Hannu ya sa ya ƙara ɗago ta tsaye kawai ya ci gaba da janta don su bar wajen. Tsawar da ya ji Alhaji Junaid ya daka mashi ne ya ɗan saurara daga tafiyar da suke don ya ji abin da yake cewa, "Muddin ka fita daga falon nan sai na tsine maka, kuma ka sani daga yau babu ni babu kai, sai ka je ka nemi wani uban amma ba ni ba." Dariya Ahmed ya juyo ya kalli mahaifin shi, ita kuma Hanan ji ta yi kamar za ta yi fitsari don tsoro. Nan da nan jikinta ya ɗauki kakkarwa ba ma da ta ji abin da Ahmed ɗin yake cewa, "Yo tun yaushe ka sallame ni? Furuci ne kaɗai ya rage maka kai, kuma gashi yau ka yi shi, saboda ka san ai dole zan fitar da ita daga cikin gidan nan, tunda ba zan juri ganin cin kashin da za ku yi mata ba." Da sauri Hanan ta zame hannunta daga cikin nashi tana zubar da hawaye tana cewa, "Har abada ba zan zamo silar ɓatawa da mahaifinka ba." Tana gama faɗar haka ta juya da gudu ta nufi hanyar da aka shigo da ita. Umar shi ma cikin azama ya bi bayanta yana ƙwala mata kira. Sa'ad ya karaf ya riƙe shi gam ya hana shi fita. Babu irin kiciniyar da Ahmed bai ba don ya ƙwace daga hannun Sa'ad, amma ya kasa. Alhaji Junaid ya murmushi a cikin zuciyar shi saboda shi yasa yake son Sa'ad a kusa da ɗansa. Don da yanzu ya rasa shi, kuma dama ya san ita ɗin zai bi. Kabir ya kalla ce, "Tashi ka bi ta, don ina son ta yi maka bayani duk wata ƙaddarar da ta san ta ɗana ce, ta tattaro su ta aiko mani da su." Kabir ya miƙe da sauri tare da cewa, "To ranka ya daɗe." Ya fara yunƙurin fita daga falon. To a lokacin ne wani mugun ƙarfi ya zo wa Umaid Fit ya ƙwace daga hannun Sa'ad ya kai wa Kabir wani irin naushi cikin ƙarfinsa don hawan har sai da Kabir ya yi taga-taga zai faɗi, sannan ya ce mashi, "Wallahi muddin ka taɓa ta ko kai mata wani abu mummunan abun da ya nemi taɓa rayuwarta, san ba zan taɓa yafe maka ba." Kabir ya shafi gemun bakin shi ya ga ɗan jini, wato har ya fasa masa baki kenan.
Bai ce wa Humaid komai ba, sai dai yayi wani mugun murmushi mai kama da na mugunta ya fice daga falon. Zabura Humaid ya yi don ya bi bayan shi, Sa'ad dai ya ƙara riƙe shi sannan ya ce da muryarsa ƙasa-ƙasa, "Ba na son ka ƙetare umarnin mahaifinka, ka bari ni zan bi shi." Humaid yana huci ya tsaya kawai yana kallon Sa'ad, shi kuma Sa'ad ya ƙara dafa mashi kafaɗa yana ba shi ƙwarin gwiwa, sannan ya juya ya fita daga falon. A nan kuwa tana fita daga gidan sai ta rasa inda za ta nufa, domin idanuwanta kusan a rufe suke saboda baƙin cikin da ke cike da zuciyarta. Tana tafe tana share hawaye, ji ta an dafa kafaɗarta cak ta tsaya sannan ta juyo saboda duk tunaninta Humaid ne ya biyo ta. Cikin damuwa ta juya tare da cewa, "Don me kai ƙetare?" Ganin Kabir ne ta sa bata ida faɗar abin da ta niyya ba, sai ma ɓata rai da ta yi tare da matsawa ba da sauri tana kallon shi. Kabir ya murmushi sannan ya ɗauke fuskar shi yadda ka san bai taɓa dariya ba a rayuwar shi ya ce, "Ya zama dole ki rabu da Humaid ko kina so ko ba ki so. Idan kuma ba haka ba za ki sha mamakin abin da zai same ki." A nan ita ma ɗaure fuskar ta ta yi ta fara hararar shi ta ce, "Me naka kuma me damuwarka? To ni da Humaid soyayyar mu alƙawari ce babu rabuwa, don haka duk wani mai ƙulle-ƙulle kada ya daina, kuma ta Allah ba taku ba." Kabir ya kece da wata irin dariya sannan ya damƙo mata gashin kanta da ƙarfi don sai da ta yi ‘yar ƙara ce, "Ko kin so ko kin ƙi, dole ne ki rabu da shi kuma ki dawo mani ni da kika gudu. Don dama alƙawari na ɗaukarwa kaina babu inda za ki shiga ki ji daɗi har sai kin dawo mani." Ƙarfi Hanan ta sa ta fisge daga hannunsa sannan ta cire duk wani tsoro ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ka sa wa ranka ni da kai har abadan abada, sannan kuma na je Katsina wajen mahaifiyarka kuma ta bani labarin cewar mahaifina yana hannunka. Kada kai tsammanin zan yi shiru wannan karon, wallahi ko ka kawo shi gare ni ko kuma in tona maka asiri a idon duniya. Kaga duk wani abin da kake takama da shi ya tashi a banza." Maganganun Hanan sun ratsa zuciyar Kabir sosai, amma saboda dakiya irin ta azzalumi irinsa sai ma ya bushe da dariya ce, "Duk a tunaninki kina iya ja da ni ne? Wallahi ƙaryarki. Kuma mahaifinki da kike magana ki je can ki neme shi, saboda tunda na zo da shi garin Abuja gudu ya bar ni, to dan me zan nace in ce sai na nemo shi? Don haka ke Allah ya ɗora mawa, sai ki je ki nema shi da kanki." Dan numfasawa yayi sannan ya ci gaba da cewa yana dariya, "Mu je ki tattaro mani duk wasu takardun abubuwan da kika san Umar ya mallaka maki ki bani, saboda saƙo ne daga mahaifin shi." Hanan ta kalle shi ita ma cikin rainin wayo tana wani murmushi ta ce, "Sai yanzu na fahimci ta inda baƙin cikin ka ya bayyana. To ba zan bayar ba, kuma ko badawar ce hannun amsa hannun mayarwa, mayaudari kawai." Magana Hanan ta ba ƙaramin ɓata mashi rai ta ba, don haka jikinsa na rawa nan da nan idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, ƙara nufarta yayi ya damƙar mata wuya ya haɗa ta da bangon gidan da suke kusa da shi ya ce yana cewa, "Wallahi sai in kashe ki, in kashe banza ba tare da kowa ya sani ba, don ni nan da kike gani na ci dubu sai ceto." Hanan ta ji numfashinta yana shirin ɗaukewa, ai kuwa sai ta hau kakarin neman iskar da za ta shaƙa, shi kuma ganin area babu kowa don haka sai ya ƙara ƙaimi don ganin ya raba ta da rayuwarta. "Sannu da aiki malam, ai ban san ka fara kisa ba." A daidai lokacin ya ɗauki hotonsu a karo na uku. Kabir ya sake ta yana mayar da numfashi yadda ka san ya yi damba da ƙato. Hanan ta tashi ta nufi bayan Sa'ad tana ta tari ta ce, "Mugu azzalumi, wallahi Allah sai ya yi maganin ka." Sa'ad ya kalli Kabir cikin takaici ya ce, "Ka dai ji kunya ƙaton banza, idan banda ci baya me abun faɗa da mace?" Buɗawa Sa'ad ya gami da dunƙule hannu sannan ya ci gaba da cewa, "Zo ka ji naushin manya, don muddin na buge ka da wannan hannun sai ka kai ƙasa wallahi." Kabir ya kalli Sa'ad sannan ya mayar da kallonsa akan Hanan da ta samu ta daidaita numfashinta ya kuta saboda ba haka ya so ba, domin ya so a ce yau ya ga ƙarshen Hanan kamar yadda ya ga ƙarshen mahaifinta. Duk wani ɗan adam a doron ƙasa da ya nemi ya bashi matsala bai jin komai don ya kawar da kai ko kuma ya sa a kauda ka. Ko yanzu ma da Sa'ad yake gaban shi yana wani tsalle-tsallen banza, lokaci ya bashi, akwai sanda zai gama da shi.
Ai ya juya zai koma gidan Alhaji Junaid, ya sake juya ya kalli Hanan ya ce, "A kowane lokaci ki kasance cikin jiran zuwa na, domin dole ne ki tattaro takardun abubuwan da kika mallaka a hannun Humaid. Idan kuma ba haka ba." Ya sake kutawa tare da jijjiga kansa, ya nuna ta da ɗan yatsansa, sannan ya juya. Sa'ad bin shi ya yi da kallon mamaki saboda ya daɗe yana mamakin halaye irin na Kabir, kuma yadda yake nuna babu ranar nadamarsa. Murmushi Sa'ad ya ce, "Kifi na kallon ka mai jar koma, insha Allah Kabir ƙarshen ka ya zo very soon." Da ɗaga wayar sai yayi ya kira Humaid, ringing ɗaya ta yi ya ɗaga cikin sauri. Humaid ya ce wa Sa'ad, "Ina Hanan ɗin?" Sa'ad ya ce in silent voice, "Cool down, my friend, ga ta nan muna tare." Amma a hankali ya bashi labarin duk abin da ya faru tsakanin Kabir da Hanan, sannan ya ɗora da cewa, "A da ina ɗan jiran zuwan wata rana ne, amma take-taken Kabir ɗin zai sa in fara aiki a kansa." Humaid ji ya yi kamar ya bi ta cikin wayar don ya ga halin da Hanan ɗin tashi take ciki. Saboda sanin halin Sa'ad ya yi ta rarrashin Humaid. Saboda sanin hali, Sa'ad ya ta lallashin Humaid ɗin akan kada ya ce zai ɗauki hukunci da hannunsa, domin laifuffukan Kabir sai kuma sai hukuma za ta yi maganinsa. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata. Amma kamun in yi ban kwana da ku, ina ƙara tunasar da ku da cewa kada ku mance, idan kun kasance baƙi a cikin wannan gida na Binta Garba Sale Novels TV, da ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa mata ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zaran ta ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so.